Abu Abdurrahman As-Salafi ya buƙaci kotu ta gaggauta yankewa Abdul Jabbar hukuncin kisa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ɗan gwagwarmayan nan wanda ya shahara wajen wallafa ra'ayoyin shi a shafukan sada zumunta akan duk wasu abubuwa da suke faruwa, musamman waɗanda suka shafi addini, wato Abu Abdurrahman As-Salafi, ya kuma wallafa wata zazzafar magana akan lamarin Abdul Jabbar. A cikin wannan wallafa da As-Salafi yayi, ya yi kira da babbar murya zuwa ga alƙalin da ke jagorantar shari'ar Abdul Jabbar, inda As-Salafi ya bayyana ra'ayin shi cewa zai fi kyau kawai a zartar da hukuncin kisa akan Abdul Jabbar ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu kuma za mu kawo muku wallafar da ɗan gwagwarmayar ya yi, inda ya bayyana dalilansa guda uku akan hukuncin kisa da yake neman kotu ta zartarwa Abdul Jabbar. Ga kuma wallafar kamar yadda muka ɗauko kai tsaye daga shafin na Abu Abdurrahman As-Salafi Kano, inda ya fara da cewa: Mun ji kishin kishin, gwamnatin Kano ki kula da kyau, kada farin jininki ya koma baƙin jini. Mun ji kishin kishin kan wata maƙarƙashiya da wasu ƙungiyoyi ke kitsawa game da lamarin shari'ar Abdul Jabbar, kuma madogararsu shine Najeriya ƙasar 'yanci ce, a bar kowa ya yi addininsa. Da wannan muke sanar da ƙungiyoyin waɗannan munafukan cewar mun yarda cewar Najeriya ƙasa ce ta 'yanci, amma kuma ba a yarda ka ci zarafin addinin wani ba sannan hatta. Don haka babu wanda ya isa ya keta mutuncin addininmu mu zuba masa ido, ko waye ubansa. As-Salafi ya ci gaba da kora jawabi da cewa, sannan muna sanar da gwamnatin jihar Kano, na ɗaya, kada gwamnatin Kano ta ce za ta yi wasa da wannan al'amari na Abdul Jabbar, ko kuma ta ce za ta ba da ƙofar kariya gare shi, domin kuwa duniya ta gani kuma ta shaida, kalamansa shi ya ƙirƙire su kuma ya jingina su ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma malaman duniya sun tafi akan hukuncin kisa ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai son tabbatar da haka zai iya komawa littafin Al-Ijma' na Ibn Munzir. Na biyu, duk wata ƙungiya da za ta yi kira ga gwamnatin Kano don dakatar da wannan shari'ar ko katsalandan da sunan kare haƙƙin ɗan adam, kada gwamnatin Kano ta saurare shi ko waye, domin mun san yanzu ƙungiyoyi na kafirai da 'yan boko aƙida da munafukai suna nan sun zuba ido akan wannan shari'ar domin ganin wane hukunci za a yi wa wannan zindiƙin. Cewar Abu Abdurrahman As-Salafi. Sai kuma As-Salafi ya kawo dalilinsa na uku kuma na ƙarshe, inda ya ce, kowa ya san duk lokacin da aka samu wani ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk waɗannan ƙungiyoyi shiru suke yi har sai sun ji an yanke wa wannan wanda ya laifin hukunci, sannan su yi ca su ba shi kariya. Shi yasa muke kira ga wannan gwamnati ta Khadimul Islam cewar lalle ta yi tsayin daka wajen karɓo haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummar musulmi. Yin hakan shine kaɗai zai iya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma shi zai zama izina ga wanda yake da burin aikata irin hakan a nan gaba. Daga ƙarshe sai As-Salafi ya rufe jawabin nashi da cewa, muna addu'a Allah ya sa su yi iya ƙoƙarinsu domin su ga sun yi abin da ya dace.